Ne. Summa min nudfatin, sannan kuka zo kuka zama ɗigon mani. Summa min alaqatin, sannan kuka zama gudan jini a cikin mahaifiyanku. Summa wato summa min mudghatin mukhallaqatin wa ghayr mukhallaqa. Allah ya ce sannan kuma a cikin mahaifan naku aka zo aka halicce ku da gudan tsoka wanda yake mukhallaqa, wanda halittanta ta cika aka iya haifo ta, wa ghayr mukhallaqa, da wacce halittanta bata cika ba aka yi baransa. Wana ma'ana ba a kai ga busa masa rai ba aka yi baransa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce summa nukhrijukum tifla, sannan sai mu fitar da ku a matsayin wato ainihin jarirai. Summa litablugu ashuddakum, sannan ku kawo mataki na samartaka. Allah yake cewa minkum man yutawaffa min qabl, daga cikin ku akwai wanda kafin ya kai matakin balaga ya mutu. Wannan yaro yana daga cikin wa minkum man yutawaffa min qabl. Kaga kafin ya kai matakin balaga Allah ya karɓi rayuwarsa. Allah ya ce wa minkum man yuraddu ila arzalil umur, akwai wanda kuma za a kai shi arzalil umur, matakin tsufa. Allah yake cewa to wannan yana daga cikin misali da yake tabbatar muku da cewa za a tashi kiyama. To saboda haka mutuwa a kowace irin hali yake. Sannan akwai wanda take a summit, wacce take bata magana, ita ce mutuwa, wacce takan zo ta ɗauki mutum ba tare da an sani ba, wanda yakan zama wa'azi. Inna hazihi la'ibratun li ulil albab. Lalle wannan faruwan wannan lamari ya zama abin lura ne ga masu hankali. Idan ka duba nan gaba ɗaya tun daga sama a ƙasa bayan Allah ne a kwance, ba wanda ya taho nan da sunan ya shirya. Duka sun taho ne in ma sun shirya amma ba su shirya ba. To haka nan Allah ya tabbatar da cewa mu ma haka za mu zo in ma mun shirya ko mu shirya ba. To saboda haka wannan ita ce awwalu manzilatil akhira, wato ita ce farkon masauki na lahira, wanda daga nan ne idan mutum ya tsira, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya tsira a sauran. Sannan akwai abin da annabi ya mana kashedi akai. Annabi ya ce mu ji tsoron wannan waje. Akwai wata rana da aka yi rasuwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wannan rasuwa, kamar yadda muka zo haka, aka ga manzo Allah ya koma gefe, ya riki wata 'yar sanda a hannunsa, ya tsuguna yana ta caccaka ta haka a ƙasa yana kuka. Sai aka ce ya Rasulullahi lafiya? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato ku ji tsoron wannan waje, ku ji tsoron wannan waje, domin duk wanda ya tsira a wannan waje to ya tsira a sauran. Kamar yadda Sayyidina Usman radiyallahu anhu idan ya ga irin wannan waje yakan yi kuka har wa hawaye ya jika gemansa, saboda irin wannan mataki ake tsoro ga duk wanda ya halarce ta. Sannan akwai abin da malamai suke mana magana wanda hadisan manzo Allah sun tabbata akai, shine diktatul qabr, wato matsan da kabari yake, wanda ibtila'i ake yi ma kowa. Wannan diktul qabr din, lura da cewa yara ƙanana ba su yi zunubin da za a yi musu hisabi ba, ba hisabi a kansu, babu yadda ma'auni a kansu, saboda ba su kai matakin da za a fara lissafa ayyukansu na kirki da wanda ba na kirki ba. Amma tare da haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce har su ba za su tsira daga matsan kabari ba, sallallahu alaihi wasallama. To kaga a ce wanda ma bai da laifi shi din ma ba zai tsira daga matsan kabari ba, to ina mu ga muka kai matakin balaga, akwai alhasanatu akwai as-sayyi'atu. To wannan yana nuna mana cewa kowanne ya shirya ma wannan rana, kuma tana nan tana zuwa. Yasa Allah ya ce wa ja'at sakaratul maut bil haqq zalika ma kunta minhu tahit. Allah ya ce wa nufika fi sur zalika yawmul wa'id wa ja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Allah ya ce laqad kunta fi ghaflatin min haza fakashafna anka gida'aka. Allah ya ce fa basarkal yawma hadid. Allah ta'ala yake cewa magagin mutuwa ta zo da gaskiya. Allah ya ce zalika ma kunta minhu tahid, wannan ranan kake gudu kuma ta zo. Allah ya ce wa nufika fi sur, za mu busan ƙaho, zaka tadda mutane za su miƙe. Waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, kowace rai za ta zo da mai korata da shaidarta kan abin da ta aikata a nan duniya. Da haka shi yasa akwai hadisi da ya zo wanda hadisi ne mai ban tsoro da malaika Jibril ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad ish ma shi'ita fa innaka mayyitun. Ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karayi yadda kake so, amma ka sani komai daren daɗewa wata rana zaka mutu. Sannan wa amal ma shi'ita, ka aikata duk abin da kake so, to lalle za a maka sakamako da ita. To da haka duk wanda ya zo da nan ba abin da zaka zo da shi na wani abu in ba aikin ka ba. Annabi ya ce abubuwa uku na bin mamata, akwai dukiyarsa, akwai ahalinsa, sannan akwai aikinsa. Annabi ya ce biyu za su koma, ɗaya zai tsaya. Ayyukansa za su tsaya, dukiyarsa da iyalansa kowa zai tafi ya barsa, daga shi sai aikinsa.
To saboda haka abu na ƙarshen nake so magana akai, waɗanda suka rasa wannan yaro, idan suka yi haƙuri akwai lada mai girma a wajen Allah, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa duk wanda ya rasa yara suka kai guda uku, to wannan yaran za su zo su zama masa, za su je su yi masa dako. Su ne far da ake magana, ma'ana sun tafi su ma dakon gidan aljanna ne. Shine wani sahabi ya ce, ya Rasulullah, to wanda ya rasa bai kai uku fa, wanda ya rasa biyu fa? Annabi ya ce hadda shi. Wani ma ya ce to ni ɗaya na rasa, ya ce hadda kai. Wanda ya rasa ɗayan ma shi ma yana ciki idan ya yi haƙuri. Kamar yadda ya tabbata cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan an zo ranar alkiyama za a ce yaran nan su wuce aljanna, sai su ce Allah ba za mu wuce ba saboda ba mu ga iyayenmu ba. Sai a ce ina iyayen wa'annan yaran suke? Saboda haƙurinsu. Sai Allah ya ce to ga iyayen naku, ku je aljanna tare da su. Kaga muhimmancin haƙuri kenan a lokacin da aka yi rashi. Dama irin wannan mataki ne, mataki biyu ne idan aka maka rashin ɗa yake damunka. Mataki na farko, lokacin da yaron ke irin wannan mataki na ƙanƙanta, lokacin kana ji da son yaron saboda ya fara shiga jikinka. Mataki na uku shine mataki lokacin da yaron ya kawo ƙarfin zai fara taimakanka, kuma sai Allah ya karɓe maka shi. Duk irin wannan matakan yakan girgiza bawa, kuma jarabta ce daga wajen Allah subhanahu wataala domin ya jarabci imaninka. Wanda wa baka wannan ɗan ya san da cewa shi ya baka kuma ya karɓe kayansa, kuma dama aro ya baka kuma ya karɓa kayansa. Da saboda haka irin wannan mataki muke yin nasiha zuwa ga iyaye kan idan sun rasa 'ya'yansu su ci gaba da yin haƙuri da kuma yin addu'a kan cewa ga wata falala da garaɓasa da Allah subhanahu wata'ala ya tanadan ma waɗanda suka yi haƙuri da mutuwar 'ya'yansu, kuma yaran za su je kiyama su musu dakon gida a cikin gidan aljanna. Da haka muna fatan wannan ga iyayen wannan yaro. Wannan yaro Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya gafarta masa, da sauran musulmai da suke zaune kwance a wannan guri, Allah ta'ala ya yafe musu, ya kuma gafarta musu kurakuransu, ya kuma mu kuma jikan mu bayan su. Allah kuma ya kyautata namu bayan nasu. Wannan yana daga cikin nasiha nake so in yi a wannan mataki. Ban sani ba akwai Malam Tukur, ban san ko akwai wani ƙarin jawabi da zai ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa man arada al-huda fal Qur'anu takfihi, wa man arada al-ghina fal qana'atu takfihi, wa man arada al-wa'za fal mautu takfihi, wa man lam yukfihi hazihi fannaru takfihi. Yace duk wanda yake son wadata, to wadatar zuci ta ishe shi. Duk wanda yake son shiriya, Qur'ani ya ishe shi. Duk wanda yake son wa'azi, to mutuwa ta ishe shi. Idan kuma wa'annan uku duk ba su ishe shi ba, to wuta ta ishe shi. Yanzu bari in yi magana akan samari. Yawanci samari sun ɗauka cewa ba za mu yi sallah yanzu ba saboda muna da time. Time yana nan. Masu sallah su ne tsoffi, su ne masu furfura, su ne masu kaza. To ku dubi wannan shine aya. Kowane ɗaya daga cikin mu ɗan nan, ya Allah babba ne ko ƙarami ne, ga makomarsa. Sannan kuma wannan wuri daga yau, daren yau ɗan nan, yaron nan bai sake ganin haske sai ranar tashin kiyama. Duk wanda ya shiga daren farko a kabari, subhu zakal yawma shine yawmul qiyama. Kiran sallan wannan ranan shine kiran sallan ku tashi ku je gaban Ubangijinku a muku hisabi. Saboda haka kowa ya shirya. Wallahi mutuwa ɗan nan ba ta da time, ba ta da wanda za ta ce wai wannan mai kuɗi ne, wannan yaro ne, wannan mai lafiya ne, wannan mara lafiya ne. A'a, in ta zo ta zo kawai. Yaron nan jiya ya je Islamiyya, yau gashi a kwance. Wanda muka kawo kwanakin baya mun yi sallah da shi, sallan asuba. Da kafin ƙarfe 12 mun kawo shi nan. Saboda haka kar ka ɗauka cewa kai ba za ka yi sallah ba sai ka tsufa, kai ba za ka yi sallah ba sai ka kai wani munzili. To kafin ka kai munzilin, mutuwa kuma tana nan tana counting date abin da ya saura maka. Wa ya sani? Wai wa addadatil asbabu wal mautu wahdaha. Hanyoyin mutuwa barkatai suke, amma mutuwar ita ce ɗaya. Wani mota za ta buge shi, wani mashin zai buge shi, wani maciji zai shige shi, ga sunan dai hanyoyi la tu'addu la tuhsa.
Amma dai mutuwan ɗaya ne. Yace wa kam min saqimin, wa kam min saqimin asha hinun min ad-dahri, wa kam min saqimin, wa kam min sahihin mata min gairi illatin, wa kam min saqimin asha hinun min ad-dahri. So nawa kuke ganin mara lafiya ya kwanta shekara 2 yana kwance bai da lafiya, sannan kuma lafiyayye tsaf, kuna hira da shi, kuna hira, ya kwanta ya mutu? So nawa kuke ganin wannan? Akwai wani abokinmu, suna hira da matar shi, ana dariya suna hira, sai ta yi kanta haka, ya ce, "Ke, ina magana kina shiru?" Ashe an ɗauke ran. An ɗauke ran. Suna hira suna dariya, ta faɗi magana sai ta yi haka, ashe tafiyar kenan. Saboda haka wannan, wai wa man lam takfihi hazihi alwa'az, to fannaru takfihi. Allah ka ba da iyayen yaron nan haƙurin jibrewa wannan rashin. Wannan yaro kuma ya zamo cikin yaran da za su cece su ranar tashin kiyama. Mu ma namu da suka rasu, Allah ka sa su cece mu ranar tashin kiyama. Allah, iyayenmu ka sa su a gidan aljanna. Allah ka haɗa mu cikin gidan aljanna. Allah, fitintunun da suke faruwa a duniya gaba ɗaya yau, Allah ka kare mu. Allah ka kiyaye mu. Allah, duk abin da ya fi ƙarfin mu, ka fi ƙarfin shi, Allah ka mana maganin shi. Akwai hadisi mai ban tsoro da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa nan gaba idan mutum ya ga kabari zai yi fata dama shine a cikin kabarin. To haka ake tafiya. Idan kuka dubi, kuka karanci Bakandamiya na da na Hausa ɗin nan, yana cewa yaran da za a yi ƙarshen zamani ba su tausayin mahaifa na jiya, ba tufatarwa, ba shi da sha, gaisuwar baka mata ga na bojuwa, daga bojuwa su tsirga lebura, ba karatu, sun rasa dukiya, su ne ɓarayi, su ne ƴan fashi, su ne maneman matan duniya. Babu mai girma sai fasiki, sai shaƙiyi shi ke walada. Gun mutane amana tai kaɗan, sai fa ha'inci shine zai yawa. Me kuma ke gani yau? Fi sabilillahi wa atana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Allahumma anta bi hawaijina alimun wa ala qadaiha qadirun faqdiha ya rabbal alamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa.